Wani ya ce, Allah ƙara malam lafiya, ina son a min bayanin yadda ake yin takaba. Takaba abu huɗu ne, dalilin ta abu ɗaya ne, shine mutuwar miji. Da miji ya mutu, to daga nan mace ta shiga takaba. Kenan dalilin shiga takaba, illa shiga takaba shine mutuwar miji. Amma miji yana nan da ransa, to ba a takaba, sai dai saki. Amma da ya mutu, automatically mutuwarsa shine sababi na shiga takaba. To me takaba? Takaba shine ita wannan mata da mijinta ya rasu, to ba za ta yi abu uku ba. Na farko, ba za ta yi aure ba har sai ta yi wata 4 da kwana 10 in ba ta da ciki. Na biyu, ba za ta dinga fita ba sai da wata babban larura. Na uku, ba za ta dinga yin kwalliya irin wacce ake wa miji ba, tunda ita ba ta da miji, sai dai tsafta. Kwalliya ya haɗa su sa turare, su ƙunshi, su jambaki, su jagira, su ja'ido, su makeup, duk abubuwan da za ta yi na kwalliya, tunda ba mijin da za a wa, to sai aka hana ta yin wannan kwalliya. Amma tsafta, wanka, wanki, duk za ta yi wannan. Amma tsafta kenan. Amma kwalliya, duk abin da ake kiransa kwalliya, zina, duka ba za ta yi ba. Su turare ne, su waye, duka waɗannan su ne abin da ake buƙata. Wata 4 da kwana 10 na cika cif, shikenan sai ta yi wankanta, ta yi kwalliyanta. Da haka babu addu'an shiga ta kaba, babu addu'an fita daga takaba, babu al'adun shigar da mace ta kaba, babu al'adun fitan mace daga takaba. Yanzu kaga abin ta kai har invitation ake bugawa. Na ga invitation na wani, za a yi bikin fita daga takaba. Na ce to kaga za a fara bikin shiga kenan. Wance tana gayyatar 'yan uwa da abokan arziki, a zo za a yi bikin fitatta daga takaba. Ko ka sai yanzu akwai fa matan da suke ganin wai wata 4 da kwana 10 nan ma ya musu yawa. Wai ta bugo mai akar makalla, wai dole ne sai an yi wata 4 da kwana 10, ita fa ta gaji. Nace amma dai wannan mata wallahi baki da kirki. Yanzu ke mijinki ya faɗi ya mutu, wata 4 da kwana 10 da zaki masa na alhini ko da nuna damuwa da soyayya da ƙauna da zaman da aka yi na halacci, hakkin fara tunanin ki maza maza ki gama ki san da dare miki. Na sauƙi. Wanda ya ce, malam, ina son ƙarin bayani a kan raka'atul fajri, karatu a fili ake ko a ɓoye? Ruwaya ta zo a fili, ta zo a ɓoye. Ruwayar Abu Hurairah ta zo a fili, ruwayar Nana Aisha ta zo a ɓoye. Wasu suka ce to ai ruwayan Abu Hurairah a masallaci ne, ruwayan Nana Aisha a gida ne. Kenan mutum zai yi a gida sai ya yi a ɓoye, in zai a masallaci sai ya yi a bayyane. Abinda za a karanta kuma kashi uku ne. Akwai qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu, shi yafi yawa, shi yafi shahara, shi aka fi. Akwai kuma aya ɗaya a suratul Baqara, aya ɗaya a suratul Ali Imran, ko wata aya ɗin ta farko a cikin suratul Baqara da kuma wata ayar da ba a cikin suratul Ali Imran. Shine qulu aman, in kai Fatiha ka zo wala dhalin amin, sai ka ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhu wa nahnu lahu muslimun. Sai ka ce Allahu akbar. Aya ta farko kenan bayan Fatiha. A ta biyu sai kai mace qul ta'alu, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimuna. Sai zama a raka'a farko ka karanta waccan, a raka'a biyu ta karanta wannan. Ko kuma a raka'a farko ka karanta waccan din qulu amanna billahi, a raka'a ta biyu sai ka karanta falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi wa shahad bi anna muslimun. Kaga kowanne ƙarshen aya akwai muslimun. Fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. To shine abin da ake karantawa. Ana yin ta a gida, ana yin ta a waje, ana kuma rama ta in ta tsere, abin da ya kama da haka. Menene hukuncin kallon gabas yayin yi wa mace addu'a a lokacin ziyara ko binnewa? Na ga wannan mas'alar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani Ya kawo a cikin littafin Ahkamul Jana'iz. Shi yana ga yadda muke yi ɗin nan akwai kuskure, don kabarin muke sawa mai haka idan muna roƙa mashi wanda yake cikin kabarin. To shi ya samu wata ruwaya da cewa bayan mun je mun ce assalamu alaika wa rahmatullahi barakatu, ka masa sallama, kuma a wajen sallama ma shi caye sai ka zo daidai fuskarsa, tunda ai gabas yake kallo, kai sai ka zagayo ta gabas, sai ka zo ka kalli fuskarsa kamar yadda mutum yake tahowa ya taho si gaba da gaba. To a nan daidai sai ka ce assalamu alaika wa rahmatullah. Kaga yanzu ka masa sallama, don za ka yi addu'a kuma sai ka juya, sai kabarin ya koma baya, sai ka kalli hannayenka ka sa gabas, shi yanzu yana baya, tunda an ka juya, tunda ai ta gabas ka fito ko, tunda ta gabas ka fito wa kabarin, ta alƙibla ka fito wa kabarin, kaga in za ka yi masa addu'a kenan juyawa za ka yi kabarin ya koma baya, kai kuma sai ka kalli gabas, shi kuma sai ka dinga masa addu'a. Wannan shine wato abin nan ɗin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a cikin Ahkamul Jana'iz. Wasu kuma malaman suka ce a'a, wannan ɗin dai haka ake, ai ka san dai ba kabarin kake roƙo ba, mai kabarin kake roƙawa, wanda kake roƙawa kuma Allah ne, saboda haka a zuciyarka ka san Allah kake roƙo, wanda yake cikin wannan kabarin kake roƙawa. Saboda haka wannan shine mas'ala guda biyu. Wancan ɗin kuma ni na ga kamar ya fi ƙarfi, don ya kawo ruwayoyi masu ƙarfi a kai na cewa a yi masa sallama a fuskarsa kuma a kalli gabas a yi masa addu'a. Kuma ni so ɗayan taɓa ganin an yi wannan a makabarta, wanda muka je jana'izarsa, bayan an gama, bayan an masa addu'a sai ce kowa ya masallama, sannan a juya, aka juya gaba ɗaya aka kalli gabas na kowane ɓangare ma aka yi masa addu'a. To ita gawa ka san ta mutane da yawa ce. Yanzu misali babarka sai ta haifi ɗan Tijjaniya, ta haifi ɗan Ƙadiriya, ta haifi ɗan Izala, ta haifi ɗan Shi'a. Kowa ya ɗebo mutanensa an zo jana'iza. A na gani ne shi yasa na gaya muku, na ga jana'izar da aka yi haka. Da wannan ya ce ai kaza, wannan ya ce shi kaza za a yi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza za a yi. Sai aka ce to yanzu abin da za a yi, kowa ya nasa. Ko? Sai kowa ya nasa. Aka zo sallah nan ma kowa ya kawo limaminsa. Yan Izala sun zo da limamin da suke ga shi uwarsu shi zai mata sallah. Waɗannan su ma yan Shi'a sun kawo, yan Tijjani ɗin kowa ya kawo limami. Kun san ƙarshe abin da ya faru, sallah huɗu aka yi mata. Na? Na ga abu mamaki a ranar, eh? To ni ne mai karɓar sallah. Kaji wai ta yi, to ni ne mai karɓa? Ai labari kawai da ke baka na abin da na ya faru akan ido na. Amma ta yi ba ta yi ba, an karɓa, wannan kuma tsakanin Allah ne da mamacin da mai kuma ko an karɓi sallarsu ko ba karɓi sallarsu ba, ai bai da alaka da gafarar da Allah zai mata. Allah ga dama mata gafara a kodan ba, amma ba a ma san su mutuwa wala a musalla, amma Allah ya sa su aljanna. Ko? To saboda haka wannan tsakanin bawa ne, in mutum ya riga ya rasu to kuma yanzu kes din ya tashi daga duniya ya koma gaban Allah. Mai wuta da aljanna mutumin ya tafi gurinsa koma waye. Yanzu duk maganar da zaka faɗa katsalandan ne. Yawwa, magana ta ƙare, an je gaban Allah. Shi ya san inda zai saka bawansa. Amma an ka ce wa Allah ga yadda kake so yawa ne, to ka shiga haƙƙin da ba naka ba. Ka kuma wuce gona da iri, ka kuma kutsa inda ba a kutsawa. Kun dai ga mai wa'azin da ya ce wani ba zai shiga aljanna ba ko? Shi wanda aka ce ba zai shiga aljannan ba ya mutu. Shi mai sha ba zai shiga aljannan ba ya mutu. Allah ya ce na tura ka ka dinga cewa mutane ba zan musu gafara ba. Haka na ce ka gaya wa mutane, irin wa'azinka kenan. Kai da kace ba za a gafara ba tafi wuta, shi da kace ba za a masa gafara ba ya tafi aljanna, yana cin Sahihul Bukhari. Kaga akwai hatsari. Akwai wanda ya mutu a zahiri mutuwarsa in ka gani irin wannan ta aktan Indiyan ne, amma shi musulmi ne, tsoro ya ji yayi laifi, sai ya ce in ya mutu yayansa su kona shi su zuba toka a ruwa, yana tsoron Allah ya kama shi ba zai yafe masa ba. Yayansa suka bi wasiyarsa, sun san ba haka ake a musulunci ba, amma tunda ubansu ya ce ai haka, suka babbaka mai wuta ya ƙone kurmus, suka ɗebi toka suka barbaɗa a ruwa. Wai shi a nasa jahilcin da rashin sanin Allah yana ga wai in yi haka ya gudu ba za a iya tattaro shi ba. Sai Allah ya tattaro shi ya ce bawa na me yasa kai haka? Ya ce wallahi Allah tsoron ka nake ji, na maka laifuka da yawa, sai na muka haɗu Ba kyau. Allah ya ce to je kana ma gafara. Al'amarin Allah wato ga kyalam shi da bawansa kawai. Don Allah, mai hukuncin dutsen wuta da ake sawa mamaci yayin binne shi domin kariya daga masharranta da kuma miyagun dabbobi? Ana yin wannan? Kai, mu wannan ba ma yi gaskiya. Ni ban taɓa ma ji ba. Ko kwanan na aka fara? An fara? Tayewa daga wani gari ne. Gaskiya ba mu san wannan bida an fara ta ba. Wanne wanda ake karewa? Kun gane abin da yake nufi? Shi abin da ya ce, bari mu ƙara karanta tambayar. Don baka fahimci tambaya ba, amsan ma ba ta fitowa daidai. Don Allah, mai hukuncin dutsen wuta da ake sawa mamaci yayin binne shi domin kariya daga masharranta da kuma miyagun dabbobi? Kamar wani dutse ne ake itikadi. Ba ina jin yana nufin ginin nan da ake, ko yana nufin ginin da ake da duwatsu. To yanzu dai ku tsaya. Mai tambayan nan in yana kusa ya gaya mana me yake nufi. Waye ya yi wannan tambayar? Kai ne? Ina yake? Wanda ya ce, Malam, na fara wani bincike akan hanyoyin zamani na magance cutar malaria shekara 4 da ta wuce. Amma tun da aka kayar da ni a jarrabawa, sai na dakata a cikin binciken. Na gano wasu bishiyoyi da suke korar sauro idan an shuka, wasu kuma idan aka tafasa ganyen aka sha za a warke. Wannan ai sai ka je BUK, ka tafi BUK ka je da wannan binciken. Akwai ɓangaren lab da suke bincike akan magungunan gargajiya da research da aka yi. In baka san inda ake zuwa ba, ka same ni a Hisba in haɗa ka da takarda da abubuwan da kake da su na rubuce da sauran duk abin da kake da su, ka je su tabbatar da bincike akan wannan abin naka. In an ga ya karɓu, ya zama tabbataccen abu ne, kaga za a iya amfana da wannan ilimin naka. Ko an kore ka yanzu ka koma da kuɗinka a hannu, ai kaga za a ɗauke ka. Yawa. Ce Allah ƙara malam lafiya, Allah ya kyautata ƙarshen mu, ya ji kan iyayenmu. Malam, don Allah ina neman addu'arka da ta ɗalibai. Shekara 3 kenan ina so in je umara, amma abin Allah bai kawo lokacin ba. In kuɗin sun haɗu sai wani uzuri ya zo. To wace ka haɗa kuɗin umara? Kai ma dai fi sabilillahi, duk bayanin nan da ake yi sai ka haɗa kuɗin umara? Tunda kuɗin sun ƙi haɗuwa ya nuna kana da buƙata ne. To shi ko ba a son za ka umara ka takura wa kanka. Hajjin ma Allah ya ce man istata ilaihi sabila. Ashe ba a ce ka takura ka kanka, ki ci, ka ki sha, ka ki ci da matarka, ka ci da iyayenka, ka ci da iyayenka, ka ki sadaka, ka shi kyauta, wai kana tara kuɗin hajji ba. In kai haka baka fahimci ayar hajji ba. Ai Allah ya sauƙaƙa maka, yace walillahi alan nasi hijjul bait manis tata'a ilayhi sabila. Man istata'a ilayhi sabila. So da haka ka tara kuɗi, buƙata ta zo ka cinye, ya nuna dama kenan kuɗin ba na hajjin ba ne, na buƙatan ne. Su na hajjin za su zo, kana kashewa kuma suna zuwa. Har a ciki ka fitar da na hajjin, bai hana ka ci ba, bai hana ka sha ba, bai hana ka sutura ba, bai hana ka kyauta ba, bai hana ka kyautata 'ya'yanka da matanka da iyayenka da maƙotanka ba, kuma ga na hajjin, kuma gashi ana cikin hidimomi. To irin wannan hajjin ake so ka je a wadaci. Amma ka ci bashi ko ka takura wa kanka, ka hana ci, ka hana sha, ka bar matanka cikin yunwa wai kana tara kuɗin umara, ka bar 'ya'yanka ba makaranta ka ce kana tara kuɗin umara, ka bar iyayenka ba abinci ka ce kana tara kuɗin umara, almajiri ya bara ka ce Allah ba da haƙuri wai kana tara kuɗin umara, cikinka yana ƙurga tsire ga balangu ga waye ka ƙici ka ce kana tara kuɗin umara. Kuɗin umara Allah yake kawo su, ana hidimar kuma na umara za su zo. So da haka kakka takura kanka a karmakala. Ina son a bani shawara kan wani menene wani hali. Na yi soyayya da wata 'yar Menene da wata har ta kai na kai kuɗin aure, kuma na yi wata abubuwa da dama na rashin kyau, kuma yau ta ce idan ban aure ta ba, ba za ta yafe ba. Na yi mata abubuwa da dama na rashin kyautawa. To, ka yi abubuwa da dama na rashin kyauta, baka faɗe su ba. Mutuncinta ya shafa, kuɗinta ya shafa, darajarta ya shafa, ina ya shafa? Muna da department na sirri a Hisba da muke tattauna irin waɗannan abu. Wani ya ja ya lalata da mace, ya mata ciki, iyayenta sun sani ko ba su sani ba, ya zo a kai shi wannan gurin a zauna a tattauna. Wani ma an haihu, wani kuma sai ya gama shan wahala sai iyayen su ce ba za su bashi. Wani sai ta gama shan wahalarsa sai iyayensa su ce ba zai aure ta ba. Irin wannan muna da inda ake zama. Wani kuma ta kawo mijin, uban ya ce ba zai ba ta shi ba. Wani ya kawo matar, ba sun shaƙu, uban ya ce ba za a yi ba, ko uwa ta ce ba za a yi ba. Irin wannan gurin abubuwa ne masu zurfi da wahalar warwarewa. Idan ka samu wani uban mai taurin kai, ko sai ka ba shi duk ayoyin duniyar nan da hadisai, ya ce shi ba zai ba, sai me? To irin wannan mun samu dattijai masu shekaru, masu ilimi, masu basira, masu bi a hankali, wanda ba za ka faɗi magana nan da nan su yi fushi ba. Muka sa su a wannan ɓangaren su dinga duba irin waɗannan kisa-kisa. To kai ma an kana da wannan, ya kamata ka zo Hisba, sai a haɗa ka da wannan. Su mun sa musu suna zauren sulhu. Mafi yawansu daga 60, 70, 80, 90 irinsu muka ɗebo muka sa a gurin, saboda sun yi haƙuri. Za su kalle ka su ce ɗanmu, za su kalle ka su ce ƙaninmu, za su kalle ka su ce jikanmu. Wani ma zai kalle ka ya ce ta taɓa kunne na ne fa kai. To kaga duk inda kake ji, wani zai baka misali, tun kafin babarka ta zo duniya shi ango ne. To kaga dole zuciyarka ta kare. Saboda haka sun san yadda ake lallashi. Ba aya za su ta zubo maka da hadisai ba, misali kawai za su ta baka har zuciyarka ta karaya, sai ka ga an daidaita. Wannan mun yi saboda akwai waɗanda suke jin suna da shekaru, ko suna girma, ko suna da mukami, sai ka ga ba sa yadda. Kuma wannan tim ɗin har gidan mutum suke zuwa. Akwai wanda baka isa ka gayyato shi ba, baka isa ka rubuta mata takarda ka ce ana gayyatar ka a Hizba ba. Wane kai? Sai dai ka tashi tim ɗin Hizban je su sallama su ce kayi baki daga Hizba. To sai ya ji sanyi sanyi, sai ya ce, sai ya sauko. Wani ya ce, "To me ya faru? Ku tsaya daga nan waje, ina zuwa." Wani kuma ya ce a buɗe musu falo su shigo, amma ka musu ruwa su sha. To sai a tattauna, a ta bashi misali, sai kaga an shawo kan matsala. Irin waɗannan alƙalai ma in irin wannan ya rikice suka ga ba na shari'a ba ne, sai su ce a kawo Hizba. Mu kuma da an kawo, sai mu kai ma waɗancan dattijan mu ce wannan matsalar taku ce, ku zauna ku sa hikima da basira, ku sa ilimi, ku sa gogewa, ku warware wannan matsala. Kuma alhamdulillah, da wuya a kawo matsala 10 kaga a ciki ba a yi nasara a shida ko bakwai ba. Kaga ya yi nasara, za ka ga uku ce take cijewa. In ka cije suka cije, zai ce to yanzu abin da za mu, bari mu baka wata ɗaya ka ƙara tunani, bari mu baka wata ɗaya ka je kai tunani, watakila kafin lokacin ka canza ra'ayi. To sai ka ga dan ka sa mai faɗa ko ka sa saurayi mai cajin kai, yanzu nan zai kwamfara a shari'a, ka gani sai ka ga sulhu ya lalace. To za ka yanzu wannan dole sai wannan inda ka dunkule abin da ka ce ka yi mata abubuwa da yawa na rashin kyautawa, me da me da me da me. Kaga wannan mu ba za mu ce ka faɗa a nan ba, amma in ka je can, wasirru fi ma yusarru fihi wal jahru fi ma yujharu fihi. To abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure, Allah ya yafe.